Kiyaye thyroid, wasu halittu, wani tantani ne da Allah ya ajiye shi a wuya, nan wuya, kai ka ce butterfly. Malam, buɗa mana littafi. Haka Allah ya sanya shi a wuya. Shi kuma wannan butterfly ɗin yana saman wasu layers ne, wasu shimfiɗar tsokan naman da aka rufe musu, aka rufe su da tracheal cartilages, bututun makogwaro. Da aka shimfiɗa shi, sai aka zuba masa wasu jakunkuna ko wasu tukwane ko wasu taskoki guda biyar, five, ɗaya a sama, huɗu daga gefa ƙasa. Na saman shi ake kira thyroid gland, thyroid gland, alguddatu daraki da Larabci. Su kuma na ƙasan parathyroid glands, parathyroid glands guda huɗu ne: thyroid gland, parathyroid glands. Su ake samun thyroiditis infection, infection na thyroid. Matsalar thyroid, sinadaran ruwaye ne da suke kula da ingancin lafiyar gangar jiki, ciki har da hana benign and major tumor, benign tumor and major tumor, manyan kumburi da ƙanana, ko da ƙuraje ne. In kana da wadataccen sinadaran ruwan cikin thyroid, irin su thyroxine, irin su iodine, irin su calcitonin, haka suke a nan wuyan. Idan kana da su, to kayan cikinka kakaf in suna functioning normally da balancing, to cikinka ba zai ɗau maruru ko tsiro ba. Duk inda kaga ƙullutai na fito maka, karkata ko'ina, nan wuyan nan, nan za ka tsaya kai balancing ɗinsu. In ka samu imbalance ɗinsu, duk wani maruru shi ike da tasirin fitowa, duk wani internal tumor, swelling, benign tumor, an fahimta ko, shi ike da tasirin fitowa, saboda ruwan hana kumburi Allah ya ajiye shi a makogwaro. Su ne thyroid stimulating hormones, thyroid stimulating hormones. In aka samu imbalance ɗinsu, an samu thyroiditis, kumburi ya kumbura. Yaya za mu yi kumburin nan ya saɓe in ya kumbura? Ai kumburin nasu shine matsalar. Yaya za mu ya tafiyu? Idan thyroid ya jikkata zama mummuna, akwai pituitary glands da yake stimulating hormones, shi yake kasa monitoring ɗinsu ya ciyar da su, sai su ɗauki zazzaɓi. Idan suka gaza, ƙwaƙwalwarka tana da ajiyayye da za ta ci gaba da monitoring ɗin gangar jiki. Idan na ƙwaƙwalwar ya gaza bawa aikin na wuya, to shine na wuyan yake kumbura, sai a ce mutum ya samu makoko, namiji ko mace. Wannan makokon babu wani abin da za a irin a surgery ɗinsa. In ka yadda aka cire, to sai ka ci gaba da shan magani for life. Magani ya koma abinci. Don mutumin da magani ya koma abincin, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai abinci ya zama magani. Kar ku yadda magani ya zama abincin ku. Menene mafita? Haka Allah ya tsara. Idan aka samu thyroid, akwai wani abu mai kama da thyroid ɗin in ya fito, shine kabeji. Duk mai thyroid iguji da cin kabeji. In ba ka ba, wallahi ya daɗa gare da kabeji ike, wallahi haka wuyan ka mu zai zama him. An fahimta ko? A kiyaye shi. Duk abin da za ka ci shi, in dai ƙwaya ce, babu bag ɗinsa.
Babu dusarsa kakkaci. Gero sai da dusa. Kuma heredity ana samun sa inheritance, uwa ko uba ko kakanni na can duk sun yi, kai ma ka samu. Dole mutum ya koma cin rama, ba yadda zai yi. Dole mutum ya koma cin yakuwa, ba yadda zai yi. Dole mutum ya koma cin zogale, ba yadda zai yi. Shi thyroid stimulating hormones ba abin da yake so irin vegetable. Duk abin da ya shafi miyan ganye, inda za ka koma kana amfani da shi, banda wancan kabeji, shi ma dan gunduldul ne. An fahimta ko? Shi dama ƙoƙarin sai ba da ƙarin kumburi. To a kiyaye da shi, Allah sa an kiyaye abin nan. To in ana buƙatar kuma a ba da maganinsa outside, na ba da wani medicine nake cewa duk wani kumburi wanda ya bayyana, maganin da za ka iya sha ya zama ajalinka, shi za ka niƙa ka shafa shi ya zama ajalin kumburi. Maimakon ya zama ajalin mutum, to sai ya zama ajalin kumburi. An kiyaye? Har na ba da kwatance duk guba, magani mai ɗauke da guba. Ai akwai guba ganyayyaki wanda su toxics ne. Za ka sha ne? Ce ne tinya, da ka sha yanzu za ka mutu. Ku kiyaye ta ma da kyau. Tinya sunanta tinya, irinta suna da yawa. Kina zuwa kasuwar Kurmi kika ce tinya, za a baki. To ga wadda tana jikkatarwa amma ba ta kashewa, har shanta ma ana yi. Ita ce tumfafiya. Idan ka ɗebo ta, ƙwallonta, ɗanta da ganyenta ka niƙe, in dai za ka dinga jiƙa su da ruwan ɗumi ko man kaɗanya za ka dinga shafi da su, to in Allah da mafi yawan kumburi, don ita toxic ce amma kuma antitoxic. Ita tumfafiya 2 in 1 ce, toxic and antitoxic.